Prof, daga cikin abubuwan da mutane suke ta cece kuce a kai shine maganan guzurin alhazai. An saba ga yadda ake ba alhazai guzurin su, suna karɓa da sauransu kuma, amma yanzu wannan shekara ana ta cece kucen cewa kila wannan shekaran kati za a ba alhazai domin cire kuɗin su a Saudiya. Ban san wani irin ya kuke kallon wannan abin, shin hakan maslaha ne ko kuma akwai matsala?
Wannan magana da kai tana da matuƙar muhimmanci.
Magana guzurin alhazai, na'am.
Kuma Allah ya sani muna ta bakin ƙoƙarinmu mu nuna wa wato su CBN wannan tunani nasu, aiwatar da shi kan alhaji irin alhajin Najeriya, wanda za ka ga mafiya yawa mutane ne makiyaya, mutane ne manoma, mutane ne mazauna karkara.
Na karkara, na'am.
Kuma ko da kai da kake a mazaunin birni, ka san mu'amala da ATM ba abu ne mai sauƙi ba. Za ka je wani lokaci kana ƙoƙarin ka abin nan, katin ma ya makale. Kuma wanda bai saba mu'amala da irin wannan kati ba, yana iya zuwa katin ma ya bata. Kenan kaga baya da zai ci abinci, baya da zai yi wani ya amfana da guzurinsa.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda ya je da kati kuma katin ma bai gan shi ba. Kuma kai da kake yawan zuwa Saudiya misali, yanzu inda za ka tsaya ka yi tunani tsayi, sai ka tuna katin injin ATM guda nawa ka taba gani a nan kusa da Ka'aba?
Subhanallah, subhanallah.
Unguwannin da ake saukar da alhazai galibi a Makka ba sa wuce Shari'ar Mansur, Masfala, Kudai, Ibrahim Al-Khalil, Da Shari'ar Sittin da makamantansu.
Ibrahim Khalil, na'am.
To wannan eriyoyin duk wanda ya san su, katin ATM nawa ne a wannan eriyoyin?
Ya salam, subhanallah.
Je kama duk mutane sun iya operating din katin. Katin nan guda nawa ne a wannan area? Wannan maganar ba ƙaramin tashin hankali ba ce. In ba a ɗauki matakin hana wannan ba, to ba wanda zai iya maka wato takahunin cewa ga abin da zai iya faruwa. Amma dai dole ka ɗauka cewa akwai matsala a gaba in dai an ai nace sai an yi wannan, sai an yi wannan. To a ƙoƙarin da muke yi na mu nuna wa su babban banki hatsarin da ke cikin wannan al'amarin in an ce za a ɗabbaka shi a irin haka, to mun zauna da su ba so ɗaya ba so biyu ba. Mun kuma jawo kansu, jawo hankalinsu akan wannan abin da nake faɗa na abubuwan da ake jin tsoron ya faru. To a gaskiya abin da muka fahimta daga wanda muka tattauna da su, babu wani ɗaga kafa, babu wani sassauci, babu wani koma baya akan wannan. To ni ina kallon gwamnati ta al'umma, gwamnatin siyasa, kullum ƙoƙarin take ta jawo jama'a a jikinta. Duk abin da za a yi wanda zai musamman harka irin ta ibada irin wannan, a ɗauki matakin da ake ganin akwai kasada wanda zai iya ƙasƙantar da ƙasarmu. Idan alhazanmu suka je suka kasa amfani da wannan katin, suka zo suna bara, suka zo suna ƙasƙanta, ai wannan mun wulaƙanta ƙasarmu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To muna ta ƙoƙarin mu yi wannan. Muna zato tunda gwamnatin siyasa an santa da sauraron mutane, za mu haɗa ƙarfi da 'yan majalisa, za mu haɗa ƙarfi da dukkanin wanda ya kamata mu haɗa ƙarfi da su, mu ga wannan, dan a kallon mu in an yi wannan za a samu ɓanna. Kuma wannan ba za mu so abin da zai taɓa mutuncin wannan gwamnatin ba, ba za mu so abin da zai kaskanta wannan gwamnatin ba.
Assalamu alaikum.
Saboda mun ga irin yadda shi kansa shugaban ƙasa ya nuna sha'awarsa da wannan ibada. Bara ya ɗauko kuɗi naira biliyan 90 ya bada a matsayin yadda za a ainihin wato tallafi domin a samu mutane samu su je su ibada nan.
Tallafi.
Ba yadda za ka ce da wannan bai da sha'awar a yi wannan ibada. Illa dai kawai daga yadda aka sarrafa abubuwan kuma an sami wasu damoyi da yawa wanda watakila suka sa bana ba a maimaita bayarwa ba. Amma kuma sai da yake shi Allah abin nan sai kuma ya kawo mu da ba gwamnatin ba, sai muka kawo kusan fiye da rabin wannan abin nan ɗin ko muka kawo, Allah ya sa aka zo aka samu.
Ya salam.
To in ka lissafa wannan kuɗin da muka ce an samu, za ka ga wato sai dai mu Allah godiya kawai.
Alhamdulillah.
To gaskiyar magana, ba za mu bar wannan ɓannar ta faru ba. Za mu duba mu ga idan sun nace sai an yi wannan, wanda ba na zaton za su rufe idansu su toshe kunnensu. Al'umma tana kuka, ana nuna duk wani masani yana nuna masa akwai hatsari.
Akwai hatsari, na'am.
Kada mu je 'yan Najeriya su je su yi abin da zai kaskantar da darajar ƙasarsu da mutuncin ƙasarsu sakamakon sun je Wato ainihin ba su da abin da za su ci abinci. Wannan ya ce da kai, mutum sau da yawa yana zuwa ma ya yadda jakar gaba ɗaya. To in jakar ce ka yadda kuɗin babu, kaga wannan wani abu ne daban. Za ka iya samu wa 'yan uwanka su wasu dan tallafa maka. Wani ya zo ko bai ba kuɗi ba, in ya so abinci su zo mu ci, in ya so abin sha ya siyo tare da kai, a samu dai a yi haji a gama lafiya. Amma maganar ka je, abin ya zai zama ruwan dare. Wannan bai iya ba, ya kasa amfani shi, nasa ya je ya makale, wannan ya yadda nasa. To abin sai ya zama na tuwa zai taimaki wani.
Subhanallah, subhanallah.
Kaga akwai damuwa.
Kowa ba shi da shi.
To gaskiyar magana, ba wanda hankalinsa yake kwance a cikinmu akan wannan. Ba wanda in ya farki, in ya bacci ya farka, ba wannan abin yake tunawa ba. Duk mutumin da yake da kyakkyawan niyya akan waɗannan alazai, to yana cikin damuwa akan wannan policy. Don haka muna kira, muna kuma ƙara jan hankali akan lalle a sake duba wannan siyasa, wato domin a kare mutuncin Najeriya da 'yan Najeriya, kuma ya zama na su ma waɗannan bayan Allah, tunda duka dai da guminsu muke rawa. Mulkin da ake yi, su ne masu jefa ƙuri'an nan. Sannan kuma ba daidai ba ne akan abin da ya shafi ibadarsu a kawo wani abu wannan wanda zai kawo damuwa. To muna dai ci gaba da roƙo, muna ci gaba da jan hankali, muna ci gaba da faɗakarwa domin a fahimci wannan kuka namu, a share mana hawaye.
Insha Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.